Wata 1 ga watan 9, shekara ta 2025 miladiya, wanda ya dace da 9 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 hijiriya. Muna cikin Suratul Luqman, darasi na biyu, aya ta 9 a cikin wannan sura mai albarka, a wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu, Najeriya, Kano, Najeriya. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan makomar al'abrar min suwada, wanda suka yi wa Allah biyayya cikin waɗanda Allah ya rabautar suke da rabo, ‘yan aljanna kenan, masu rabo a gidan duniya da lahira. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka gaskata manzannin Allah, suka aikata ayyuka na ƙwarai waɗanda suka dace da shari'ar Allah. Allah ya ce lahum jannatun na'im, suna da aljanna ta ni'ima, ya tana'amuna fiha bi anwa'il maladhi wal masarri, za su kasance cikin ni'ima a wannan aljannatai na ni'ima, na dukkan kayan ɗanɗano da kayan farin ciki da jin daɗi na ci da sha, wal malabisi wal masakini, da suturu da kuma wuraren zama, wal marakibi wan nisa'i, har da abun hawa ma a gidan aljanna, da tarin mata kala-kala daban-daban, da kuma jin abin da suke so su ji, da kuma wato duk abin da ba sa so ba za su ji shi ba a gidan aljanna. Kuma duk da haka, wahum muqimuna da'iman fiha la yaz'anun, suna masu zama a gidan aljanna, ba za su fita ba. Wala yabghuna anha hiwala, su ba masu neman canji ba ne a kai su wani wuri, suna cikin aljanna a dawwame. Allah ya ce wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne, ka'inun la mahala, mai kasancewa ne ba makawa, li'annahu min wa'adillah, saboda yana cikin alƙawarin Allah. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya warware alƙawari, saboda li'annahu al-karimul mannanu al-fa'alu lima yasha'u, mai karamci, mai baiwa, mai aikata abin da ya ga dama, alqadiru ala kulli shay'in, Allah shine mai iko akan komai, tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al-azizu, shine mabuwayi, alladhi qahara kulla shay'in, ya fi ƙarfin komai, ya rinjayi komai. Wadana lahu kullu shay'in, komai kuma yana yin da'a, yana biyayya gare shi. Alhakimu, mai hikima, fi aqwalihi wa af'alihi, a cikin ayyukansa da maganganunsa, wanda ya sanya Alqur'ani hudan lil mu'minina, shirya ne ga mu'minai. Allah ce kul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama, a cikin Suratu Fussilat. Yace wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara, a cikin Suratul Isra'i. Alqur'ani shiriya ne ga masu imani, alqur'ani waraka ne ga masu imani. Waɗanda duk ba su imani da alqur'ani ba, to kunnensu a toshe yake kuma suna makance, ba za su fahimce shi ba, ballantana su yi aiki da shi. Sai Allah ya ce mai malam.
خلق السماوات بغير عمد ترونها.
Haka.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allah ya ce wato cikin ƙudurarsa da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sammai ba tare da wato wani ginshiki ba da kuke gani. A nan abin da ake nufi wato laisa laha amadun mar'iyya wala ghairu mar'iyya. Sama ba ta da fila, ba ta da ginshiki irin wannan wanda ake gani ko wanda ba a gani. Saboda wasu sun fassara ayan cewa Allah ya halicci sammai bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da ginshiki da idan ku yana iya nuna muku ba. Kenan akwai ginshikin idan ku ne baya gani. To wannan fassara kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ai gaba ɗaya ma sama da Allah ya halicce ta, ai ba ta da wani ginshiki da ake gani ko ba a gani. Kawai babu, haka ya riƙe ta kawai a makale, ƙarfin mulkinsa da sarautarsa ya riƙe ta. Wasu malaman suka ce laha amadun la tarawna, a'a sama tana da ginshiki amma ku ne wato ba kwa gani, ku ne ba kwa gani. To amma duka dai ayar tana iya ɗaukan fassarar gabaki ɗaya. Wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jajjefa a cikin ƙasa manya-manyan duwatsu, an tamida bikum, dan kada ƙasa ta karkata da ku, tamida tamila, tamida tattariba, kar ta rinka motsi. Allah ya ajiye duwatsu ne a bayan ƙasa, kamar in ka shimfiɗa tabarma iska kar ta ɗaga sai ka danne ta da duwatsu. Kamar in ka shimfiɗa zani dan kada iska ta naɗe ta sai ka daddanne da duwatsu. To Allah da ya halicci ƙasa sai ya ɗauko waɗannan duwatsu wa alƙa ya jajjefa su. Wani abu sai Allah, manyan duwatsu amma wai ya ce jajjefa su yi, an tami da bikum, saboda ai Allah tami da bikum, ai Allah tami da bikum, saboda kada ƙasar ta rinka karkata. Wa wasa fiha min kulli dabba, kuma a cikin ƙasa ɗin Allah ya zuba duk wata dabba da ka sani. Wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce muka saukar da ruwa daga sama. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, muka fitar, muka tsirar, shine ambatna, muka tsirar a cikin ƙasa min kulli zawjin, da dukkan wani wato dangi, nau'i, karimin mai kyau, wato wanda Allah ya halitta, nau'i nau'i na halittu. Babu abin da Allah tabaraka ta'ala bai halitta ba. A nan gurin ayar abin da take nuna mana, duk dutsen da ka gani a bayan ƙasa Allah ne ya jeho shi. Wa alqafil ardi rawasiya, an jefa su ne don su danne ƙasa su sa ta nauyi. Malaman geography suke cewa duk dutsen da ka gani duk tsawonsa, to a cikin ƙasa, tsawonsa a cikin ƙasa ya ninninka kilomitoci ne masu tarin yawa, ba wanda ya san ƙarshen ƙasansa. Shi ne an tami da bikum, ai kafe ƙasar aka yi. Ba wai iya tsawon dutse da ka gani a waje shi kenan ba, ko ka sare shi to cikin ƙasan ma za ka yi daɗe kana tafiya baka zo ƙarshensa ba, wanda da wahala ma kaga an kawo ƙarshen dutse. Wa bassa fiha min kulli dabbatin, kalmar bassa tana nufin zara'a. Allah ya shuka, Allah ya saka nau'i na dabbobi, hayawanat kala-kala. Ba wanda ya san iya adadin dabbobin da suke bayan ƙasa, babu shi. Ba wani mai bincike da ya isa ya gaya maka launi Kala-kala na dabbobi da Allah ya yi a bayan ƙasa babu shi. Illa alladhi khalaqaha, sai wanda ya halicce su, shine wa? Shine Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar shine mai halitta, sai kuma ya ce sai muka saukar da ruwa daga sama. Tunda shi ya halitta, bari ya ba su ruwa su sha. Muka fitar daga dukkan wani nau'i na tsiro, kuma ga dabbobi ga kuma tsiro kala-kala. Karim ɗin nan ana nufin hasanul manzar, wato mai daɗin gani. Allah ya ce hadha khalqullah. Na'am.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Hadha ay hadha alladhi dhakarahu ta'ala min khalqis samawati wal ardi. Wannan abin da Allah ya ambata na halittar sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu masu gudana ne akan aikin Allah, shine khalqullah, halittar Allah ne. Shi ya halitta, shi ya kaddara shi, shi kadai, la sharika lahu fi zalika, ba wanda ya taya Allah ko ɗaya, ba wanda ya taimaki Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mini abin da suka halitta waɗanda ba Allah ba. Ma'ana waɗanda ba Allah ba, ku nuna min me suka halitta. Yana so ya nuna maka akwai wani mahalicci ne in ba shi ba. Idan akwai wani wanda ba Allah ba da ya halitta, to a nuna wa Allah shi me ya halitta cikin waɗanda kuke bauta na gumaka. Ku faɗa, ku nuna me suka isa su, ba su isa su komai ba. Kuna cewa su alloli ne, kun sa su kishiya ga Allah, alhali kuma ba su isa su halitta ba. Bali zalimuna, bari dai mushrikai, almushrikuna billahi al'abidina ma'ahu ghairahu, masu shirka da Allah waɗanda suke bauta wani tare da Allah, fi dalalin, suna cikin bata, ana nufin jahalin wa amal, jahilci da makanta, mubin, zahirun mabayyani, wadihun la khafa fihi, wanda babu koya a cikinsa. Duk wani azzalimi to yana cikin jahilci da makanta da kuma bata, wanda bata ne wanda yake ya fito fili. Sai Allah ya kawo mana kisar wannan bawan Allah Luqmanul Hakim. Yanzu za mu fara kisarsa. Mai Allah ya ce malam?
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah madaukakin sarki ya ce hakika mun ba wa Luqmanu hikima, anishkur lillah, kai wa Allah shukura da godiya kenan. Wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsi, to hakika ya gode ne wa karan kansa. Duk wanda ya abu mai kyau wa kansa, duk wanda ya mummuna wa kansa. Man amila salihan fa li nafsi wa man asa'a fa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa man kafara, wanda ya butulce ko ya kafirce wa Allah, fa inna Allah ghaniyun hamid, lalle Allah mawadaci ne, hamidun kuma abin godewa ne tabaraka wa ta'ala a cikin komai. Abin da ake nufi da alhikima, Allah ya ce mun bashi alfahma wal ilma. Wa laqad ataina luqmana alhikmata, ai hakika mun bawa Luqman fahimta, mun bawa Luqmanu ilimi, mun bawa Luqman iya fassara. Anishkur lillah, Allah ya ce muka umarce shi ya gode wa Allah alama atahu Allahu manahahu wa wahabahu min alfadli, saboda abin da Allah ya bashi na falala. Dama ana so in Allah ya baka falala, ko ya baka dukiya, ko ya baka ilimi, ko ya baka arziki, ko ya baka mulki da sarauta, to ka gode wa Allah. Anishkur lillah. Duk mutumin arziki, mutumin kirki yana yi wa Allah godiya akan abin da Allah ya masa na falala da ni'ima. Dan butulu butulu shi kuma shine baya wa Allah godiya. Ka gode wa Allah saboda ya ware ka a cikin mutane, ya baka wani abu, to ka yi wa Allah godiya.
Yasa ya ce man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsi. Ma'ana naf'u ash-shukr ya'udu ilayhi ne. Amfanin godiyar zai dawo kansa ne. Ladan godiyar zai dawo kansa ne. Saboda Allah ya faɗa wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Haka Allah ya ce a cikin suratul Rum. Wa man kafara, lalle wanda ya kafirce, to fa inna Allah ghaniyun hamid. Ghaniyun anil ibadi, Allah wadatacce ne ga barin bayi. Sannan la yatadarraru bidhalika walau kafara ahlul ardi kulluhum jami'an. Inda a ce dukkan halittan ƙasa gaba ɗaya za su ƙi yin sallah, su ƙi bin Allah, su ƙi yin musulunci, su ƙi yin imani, Allah fa mawadaci ne, ba ruwansa, ba zai cutu da komai ba. La ilaha illallah wala na'budu illa iyyah. Shi kadai yake tilo, bai da abokin tarayya. Dan haka wannan bawan Allah Luqman, Allah ya girmama shi wato da abubuwa masu yawa. Ya ba shi hankali, an ce a lokacinsa ba wanda ya kai shi hankali. Ya ba shi ilimi, ya ba shi aiki da ilimi, ya ba shi al'isabatu fil umuri, duk abin da ya taba sai ya yi daidai. Haka wato malamai suka faɗa. To waye wannan? Shine Muhammad bin Ishaq yake cewa shine Luqman ibnu Na'ur ibnu Nahur ibnu Na'ur ibnu Nahur, an gane ko, Ibnu Tarikh Ibnu Azara. A shi wannan Luqman, malamai suka ce dan gidan yar uwar Annabi Ayuba ne. Annabi Ayuba yana da yar uwa mace. To Luqman ɗin nan dan yar uwar Annabi Ayuba ne. Kaga dai yana da dangantaka kenan. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Wasu suka ce yar gidan dan gidan gwaggo, a dan gidan inna, innan Annabi Ayyub, innan Annabi Ayyub kanwar mahaifiyar Annabi Ayyub, innan Annabi Ayyub yayar mahaifiyar Annabi Ayyub. Shi dai wannan Luqman din yana da alaka da Annabi Ayyub. Alƙali ne a Banu Isra'ila, mai hukunci, mai kotu ne shi. Malamai duka sun yi ittifaki akan cewa wato mutum ne mai hikima, tunda Allah ya riga ya ce walaqad atayna luqmana hikmata. Kar ku manta ku lura da sunan, wanda duk ake sa masa suna irin wannan ba Luqman ba ne, Luqo me Luqo, Luqo ka Luqman, Luqman ba Luqman ba. Duk wanda aka ce Luqman to ba shi aka kira ba. Kuma falalar wannan sunan kaga ba ka same shi ba. Kamar sunan Balki ne da ake sa Balki, ba Balki ba ne, Bilkis ne. Bil ba bal ba, Bilkis ba Balkisu ba, ƙi ce. Kamar yadda Luqman ma Luqman ne ba Luqman ba ne. Kuna ku ganewa? Da haka duk wanda zai sa wa ɗansa wannan suna ya kira shi da ƙafun ɗinsa, Luqman. Ko rubuta sunansa aka zo a nin ɗinsa to a rubuta mai Luqu. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Malamai sun yi saɓani, shin wai wannan bawan Allah da Allah ya ambaci sunansa ƙarara a cikin wannan har aka ce suratu Luqman, shin shi kam wai annabi ne ko bawan Allah ne salihi? Ba annabi ba. Magana biyu. Da yawa daga cikin malamai ra'ayin da ya fi yawa cewa ba annabi ba ne, kana rajulan salihan. Saboda ai ba inda Allah ya ce annabi ne. Allah dai ya ce ya ba shi hikima, kai ma za a iya baka hikima, za a iya baka fahimta, za a iya baka ilimi. Da haka suka ce ba annabi ba ne. Abdullahi bin Zubair ya ce qultu li Jabir ibn Abdullah, na gaya wa Jabir dan Abdullah, man taha ilaikum min sha'ani Luqman, wai menene ilimin ƙarshe da ya zo muku na sha'anin wannan bawan Allah da Allah ya ambaci shi Luqman a cikin suratul Luqman? Ya ce wato Mutum ne gajeren mutum kuma ba annabi ba ne. Sa'id bin al-Musayyabi ya ce Luqman ɗin nan fa baƙi ne ba, baƙi ne ba ma fari ba ne, yana cikin baƙaƙen mutane na Misra, amma fa Allah ya bashi atahu Allahu al-hikmata wa mana'ahu an-nubuwata. Ba wa manaha ba fa, wa mana'a. Allah ya bashi hikima amma Allah ya hana shi annabta, bai bashi annabta. Imam al-Auza'i ya ce haddathani Abdurrahman ibn Harmala ya ce ja'a rajul aswad ila Sa'id ibn al-Musayyib yas'aluhu. Wani mutum baki ya zo yana tambayan Sa'id ibn al-Musayyib. Sai Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa la tahzan min ajli annaka aswadu, kada ka damu dan kai bakin mutum ne. Fa innahu kana min akhyarin nasi salasatun min as-sudani. Ai Allah ya zaɓi wasu mutane mafi zaɓaɓɓun mutane guda uku, duk baƙaƙe ne. Bilal baƙi ne, kaga ai yana cikin zaɓaɓɓun mutane, kar ka damu dan ka zama baƙi. Mihja Maula Umar bin Khattab, Mihja sunan wani ne, shi ma baƙi ne, yaron Umar ibn Khattab ne, baƙi ne kirin irinmu. Luqmanul Hakim, shi ma wannan Luqmanu ɗin da Allah ma karanta mana laqad atina Luqmanal hikmata, baƙi ne. Kana aswada nubiyan za mashafira, mutum ne baƙi. To yanzu kaga mun ji sifarsa, mutum ne baƙi. Haka Imamu Mujahid ma ya ce kana Luqman abdan aswada, mai manya-manyan labban baki, sannan diddigen kafarsa ma faso ne. Ya ce mushaqqaqal qadamaini, diddigensa kafarsa yana tafiya duk faso, kaushi da faso, amma fa Allah ya bashi hikima da ilimi. A cikin waɗannan nasoshi da muka karanta, Ibn Kasir ya kawo su a tafsirinsa, akwai waɗanda suka sarraha ƙarar cewa ba annabi ba ne. Wasu kuma falalarsa da abin da Allah ya ba shi su nuna kamar annabi ne. Ina fata ana fahimta. To amma cewa da aka yi bawa ne baki, bawa baki, kaga ai ba annabi ba ne. Babu wani annabi bawa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, sifanta shi da arriqu yunafi kaunuhu nabiyyan, a sifanta shi cewa bawa ne yana kore cewa shi annabi ne. Su annabawa ana aiko su ne a cikin tsatson asalin dangin yan uwansu, cikakkun mutane ne. Jumhuru salaf, magabata gaba ɗaya, sun tafi akan cewa shi dai wato Luqman ba annabi ba ne, bawan Allah ne salihi. An rawaito daga Imamu Ikrima, idan isnadin ya inganta a gare shi, Ikrima shine aka rawaito yana cewa Luqmanu annabi ne, kamar yadda Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito. Amma akwai Jabir bin Yazid al-Ju'fi, wanda Jabir al-Ju'fi kowa ya sani da'ifi ne a cikin ilimin hadisi. Don haka kawai ku riƙe cewa maganar da take cewa Luqman annabi Luqman ne magana mai rauni ce. Tushen zancen shine daga Ikrima, kuma a riwayar ma akwai Jabir al-Ju'fi. Jabir al-Ju'fi mutum ne mai rauni, ba a karɓan riwayarsa. A wata riwaya aka ce sana'arsa kafinta ne, kamar yadda Imam Tabari ya ruwaito. Mutum ne abdan habashiyan najjaran, yana sana'ar kafintanci. Kenan wannan yana nuna shi Allah ko mun ƙarancin sana'arka ko ma ya kake, Allah zai iya girmama ka ya baka wani matsayi da ya fi na mutane, ka fi na gwamna ma da shugaban ƙasa. Shi Sa'id ibn al-Musayyib ya ce a'a, ba kafintanci kaɗai yake yi ba, Kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin Ad-Durrul Mansur cewa tela ne. Wannan Luqman ɗin tela ne. Mutum ne mai ɗinki, kaga teloli kun samu falala, ashe sana'ar ɗinki tana da asali. Zaka ce ai Luqmanu ma tela ne. Ina fata ana fahimta. Haka Imam Ahmad ya rawaito a cikin Az-Zuhud da Ibn al-Munzir, Allah musu rahama. A wata riwaya aka ce ba wannan kaɗai sana'arsa ba, mutum ne mai kiwon dabbobi a biya shi. Luqmanu ba, in ka lura da bayanin nan fa, ina so in nuna maka Luqmanu ba mai zaman banza ba ne, yana da sana'arsa. Kuma ashe mutum abin alfahari ne gare shi a danganta shi da sana'arsa, a ce kai mai kaza ne, kai tela ne, kai manomi ne, kai ɗan acaɓa ne, kai direba ne, kai malamin makaranta ne, kai mai tonon rijiya ne, kai mai faskare ne, kai aski kake, kai wanki da guga kake, kai kai kai, a faɗi sana'arka. Wannan laisa bi aib, ba aibu ba ne. A nemi sana'ar mutum me yake yi ne a cikin al'umma shine aibu. Ban sani ko kuna fahimta ta. Kowa ya sana'a. Idan waɗannan bayan Allah, waliyan Allah da ake saɓani har ma wasu na cewa annabi ne ko ba annabi ba ne, ka duba ruwayoyin da aka yi ta kawowa ga sana'arsa. Ya kamata ni in kwanta in zauna a gida? Yanzu nan da kake gani na daga gona ta ta shinkafa na dawo, shi yasa ba a fara karatun nan da wuri ba. Wallahi ina faɗa ne saboda ku yi koyi. Yanzu nan ƙafata sai da na shiga cikin shinkafa ta na dudduba na ga na ce tab, zan ɗebi kuɗi kwanan nan insha Allah. Jeji na shiga sosai fa, na yi ta gudu, shi yasa kuka ga ba a fara karatun nan da wuri ba. Za ka zauna ne wannan ƙasar su binne ka? Ai ba zai yiwu ba. Ka tashi ka miƙe, ba zama, ka shuka, ka zuba taki, ka jira mai Allah zai kawo. Yau ɗin nan, bari dai ne shiru kar su zo su biyo ni da daddare. Da cewa zan yi yau ɗin nan aka zo aka yi min cinikin masara ta don ta ɗan fara motsawa. Amma dai ban ce ba na karɓi kuɗi ko ban karɓa ba, wannan dai ba ruwanku. Wallahi malam, ka yi abin da za ka iya yi, babu komai. Wannan shine kimanmu, shine darajarmu. Yawwa, duk inda za mu samu kuɗi na halal wallahi za mu nema. Ba zama da ka je ka ce a baka ba, ba gwanda kana neman naka ba. Ku kula. To wasu suka ce kiwon tumaki yake. A wata rana aka ce wani bawan Allah ya haɗu da shi yana magana, sai ji hikima a cikin maganarsa. Ga kiwon tumaki ga hikima. Ce kai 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 da kake mai kiwon tumaki, alasta fulanan arra'i fa bima balagta ma balagta. Kai ba kai ne wani mai kiwon tumakin nan ba? Kai ko ya aka kai wannan matsayin? Ya ce eh, bisidiqil hadisi, ni ba na ƙarya, in zan faɗi magana gaskiya nake faɗa. Wa da'il amanati, Luqman yake faɗa, ya ce kaga na kai matsayin nan saboda ina ba da amana, duk wanda ya bani amana zan mayar masa. Wa tarku ma la ya'nini, da kuma barin abin da bai dame ni ba. Waɗannan abubuwan su ne sifofin wannan bawan Allah Luqman. Ba da amana, gaskiyar zance, abin da duk bai shafe shi ba baya sa hannu a ciki. Duk abin da bai shafe shi ba baya shiga. To kai ma min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Wallahi duk harkar da ba sa ka ba, duk sabgar da ba sa ka ba, ka wuce ta kawai. Rubutu ne aka yi, magana ne aka yi, hira ne ake yi, a anguwa ne, a gida ne, ko me, duk abin da ba a gayyace ka ba ciki, kar ka shiga. In ko za ka rinka shiga abin da ba a gayyace ka ba, to za ka ɗebi wulaƙanci. Sai wani ya tozarta kai ce, malam wa ya sa ka? Malam mun yi magana da kai. To dan me za ka sa baki? Kai an yi da kai? Ko annabi cewa yana cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Ko babanka ne yake harka a gida bai tsoma ka a ciki ba, wuce ka tafi ka rabu da shi.
Yi magana ce baba ai ba a samu a ciki ba ai. Amma yanzu tunda an gayyace mu bismillah. Abokanai ne ai ko me, ina fatan kuna fahimtar karatun nan nawa. Kar ka shiga abin da ba a saka ba. To za ka zauna da mutunci a idon mutane, kuma ba wanda ya isa ya zo ya keta ka. Saboda ban shiga ba harkar ka, za ka shiga tawa? Au, to ka riƙe wannan mutuncin yana da daɗi ƙwarai da gaske. Kai, ya dai? Komai daidai ko? To mu je yaran ma.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Haka ne.
إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Na'am.
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Haka yake gwani. Allah ya saka da alheri. Ba mu gaba gaba. A nan Allah yana ba mu labari dangane da wasiyar da wannan bawan Allah Luqman. Kenan yanzu mun tafi akan me? Bawan Allah ne. Ka ji wasiyar da ya wa ɗansa. Ashe akan tauhidi yake mana. Ya yi wasiya wa ɗansa, kuma kai ma ya kamata ka rinƙa yi wa ɗanka wasiya lokaci bayan lokaci, ka rinƙa sanar da shi, kana gaya masa ga abin da zai yi. Luqman kenan. Wannan ɗanasa sunansa Sarana. Haka dai masu riwaya suka ce Sarana, Sarana sunan ɗan. Wa idh qala Luqmanu libnihi, al-ibn ɗin sunansa Sarana, ta na sa'un, alifun ba'un ta'un tha'un, Sarana, haka sunan ɗan, kamar yadda Imam Suhaili ya hakaito. Allah ya ambaci wannan bawan Allah Luqmanu da sifofi na ƙwarai, ya ba shi hikima. Ashe da ya samu hikimomin kuma bai bar ɗansa ba. Ashe ana so in Allah ya maka wata baiwa ka shigar da ɗanka a cikin baiwar. Aka ce a duniya ba ɗan da yake so irinsa, kuma ba abin da yake tausayi irin wannan ɗan. Don haka ya ce bari ya bashi abin da ya fi komai daraja. Sai ya bashi wasiya, ya ce kar ya bauta wa kowa in ba Allah ba. Ya tsoratar da shi, ya ce inna shirka la zulmun azim. La tushrik billah. Ya kai ɗana Sarana, kar kai shirka da Allah, kar ka haɗa Allah da wani wajen bauta, kar ka kira Allah kana kiran wani Allah, kar ka tsammanci wani yana iya maka abin da Allah bai zai ma ba, babu shi wallahi. Kar ka bauta wa kowa in ba Allah ba, ba bautar kabari, ba bautar itace, ba bautar rana, ba bautar wata, ba bautar rawanin wani, ba bautar wani mutum kowaye shi. Allah kaɗai ake bauta, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Yace lalle haɗa Allah da wani wajen bauta la zulmun azim, ana nufin a'zamu zulm, mafi girman zalunci shine shirka da Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito da Muslim duk sun rawaito, lokacin da Allah ya saukar da alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun cikin suratul an'am, sai abin ya zo da damuwa. Shakka zalika ala ashabi rasulillah, hakan ya tsananta ƙwarai akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a ayyuna lam yalbis imanahu bi dhulm, waye a cikin mu wanda bai hada imaninsa da zalunci ba? Su sun ɗauka irin zalunci normal zalunci da ake. Waye a cikin mu wanda bai hada imaninsa da zalunci ba? Waye? Waye bai taba zaluntar kansa ba? Waye baya zalunci?
Ayyuna lam yazlim nafsahu. Mun shiga uku, mun taɓe, lallai akwai damuwa. Manzo Allah ya ce innahu laysa bidhaka, ai ba irin zalunci, normal zalunci da kuke tsammani ba ne, ba shi ba ne. Ala tasma'u ila qawli Luqman, ɗayan ku bai ji ba abin da Luqman ya faɗa akan ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ya ɗana kar kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka mai zalunci ne babba. Ai ana nufin zalunci ake nufi, ana nufin shirka ake nufi. Ya haɗa wasiyar da yake wa ɗansa da kaɗaita Allah shi shi kaɗai, da kuma biyayya ga iyaye. Kada a saba wa Allah, a yi shirka da shi, sannan kuma a yi biyayya ga iyaye. Kuma daman ƙur'ani haka yawanci yake yi. In ƙur'ani ya magana tauhidi, to sai kuma ya magana akan biyayya ga Allah, ga biyayya ga iyaye. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Mun yi wasiya ga ɗan adam, mutum, ya tuna uwarsa ta ɗauke shi rauni bisa rauni. Mujahid ya ce mashaqqatu wahnil waladi, wato kunci da wahala na riƙon ɗa da ɗaukan ɗa a cikin ciki. Qatada ya ce jihadan ala jihadin, wahala kan wahala. Imam Ata al-Khurasani ya ce da'fan ala da'fin, rauni bisa rauni. Wa wasainal insana, mun yi wasiya wa ɗan adam bi walidayhi, da iyayensa, ya tuna wahalar da uwarsa ta yi a kansa, sannan ta yi ta shayar da shi. Wa fisaluhu fi amaini, yaye shi sai da ya shekara 2, tarbiyarsa da shayar da shi bayan an haife shi sai da ya shekara 2, kamar yadda Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Kaga shekara 2 uwa za ta riƙe ɗaya ta tsotson nononta, ya ta cizo, ta ce wayo ya cije ni, kuma ta daɗa maida masa ɗayan. In ya cije ta a nonon dama sai ta juya shi ta bashi na hagu. Kai in kai ne mari za ka zabga masa, ka zubar da shi kawai, sai ya gama kukansa daga baya a neme shi. Saboda zuciyarmu da ta mata ba iri ɗaya ba ne yayi. Yanzu kukan da yaro yake da shagwaban da yaro yake, yaro ita kuka, ita bala'i, ita shagwaba, uba zai ji ransa yana tafasa kamar iwullar da shi ta windo. Ita ko uwa haka za ta ɗauki kayanta. Kai ne kukan yake damunka saboda baka iya naƙuda ba, kuma baka san wahalar ɗa ba. Ga wacce ta ɗauke shi wahanan ala wahanin wata 9, ko kofin nan malam aka dunkuikuya ma aka zuba maka shi a cikin cikinka haka, wannan kofin ba a ce ɗan ajiye mana shi wata 9, ai ka rinka zurubtu asibiti kenan. Ballantana ɗa mai kilo kaza a cikin cikin mace. Wani mara imani mara mutunci, wai matarsa tana da ciki ta kusa haihuwa, ciki wata 7 8, ya rinka dukanta, ya ba ta kashi. Wani ma danne ta ya sa gwiwa ya danne cikin ɗan da ba a haife shi ba kenan. In ban da malam Bahaushe ba mai wannan rashin mutuncin a ƙyale shi ba a tafka shi a kurkuku ba. Kawai ɗa ya fito a mace aka ce haka Allah ya kaddara ya fito ba rai, wallahi ba rai, ubansa ne kuma ya kashe shi. Ko shekaran jiya akwai matar da ta kira ni, kai ba ma shekaran jiya ba, jiya, ta ce mijinta ya mata shegen duka da ciki wata 7 zuwa 8, ya dake ta iya duka, ta yi ta barar da wani ruwa, bai saurare ta ba, ya kore ta, Wai yanzu bayan ta haihu kuma wai shine ka san mata. Wai ta bugo mu, malam dan Allah in koma ko kar in koma? Ni take tambaya. Haushi ya ishe ni. Na ce yanzu ya miki wannan uban dukan da wannan. Ta ce wallahi malam shawarar ka nake nema. Saboda haushin da na ji ba zan faɗi amsar da na faɗa ba. Ba daɗi mace tana da ciki a yi mata wannan rashin imanin. Wallahi kaga wannan abu robar kawai a ɗan sa maka shi a cikin ciki a ajiye shi, wallahi ba ka iya riƙe shi ba. Allah. Amma yanzu ka tuna mace ta ɗauki yaro kilo kaza a cikin cikinta, in za ta tashi haka, in za ta zauna haka, in za ta kwanta haka. Kuma haihuwan nan fa ta jikinta ɗan ne yake fitowa. Ka duba girman kan jariri. Malam, ka gwada wata rana ko basir ne ya kama ka, Allah ya jarabe ka da wani dunkulallen kashi mai kauri, in ya zo fita, Allah wani fa sai ya sa basilin fa yake tsugunawa. Akwai wanda aka je yana wayyo Allah, yana ihu, ka san ihu me yake yi? Kashin ne akramakumullah ya ki fitowa. Ni shi fa wani sai ya yi ta zirga-zirga a banɗaki kafin ya samu ya fitar da shi. Gaddali guda ɗaya. Ballantana mace ta fidda mutum da jini da cibiyarsa ya fito ta gabanta. Amma ɗan naman da za ka sai mata ta ci ta ɗan dawo da ƙarfin jikinta da jinin da ya zube a jikinta da ruwan da ya fita, ba za ka kawo ba. Baka da tausayi, baka da imani, baka da jin kai. Ka manta za ka haifi ya mace. Wallahi idan aka gaya muku abin da wasu mazajen suke wa mata, malam ba za ka yi sha'awa ma Allah ya baka ya mace a cikin haihuwa ba. Labarin bai da daɗi. Duk wanda yau aka zo neman yarsa da sunan aure, ka san gaibu ko? To zai aurar da ita ne a matsayin gaibu kawai, ba garanti ga wanda za ka bawa. Zai riƙe maka amana, zai kula da ita ko bai zai kula da ita ba. Wanda ɗa namiji bila adadin a irin wannan dai, wanda shi namiji ne a san yadda za a yi je su daku a dake shi ya san yadda zai yi. Amma mace abun tausayi, abun kuka. Wata ta ce ta kama mijinta yana luwaɗi, an kama shi yana luwaɗi, ta fitar da shi, ta yi masa hanya, aka canza unguwa, ya koma ya daɗa yi, aka kama shi aka ce za a kashe, aka ce albarkacin ubanta, an ƙyale, aka canja wani wuri. Ta ce na ci gaba da kulawa da shi, ina rarrashinsa, ina kaza, ya daɗa komawa. Ta ce yanzu zama da wannan ya za a yi? Ta ce amma idan na rabu da shi ba ni da uwa, ba ni da uba, ba inda za ni. Kuma duniya ta san ga sana'ar miji. Yau in ya sake ni, wa zai aure ni? Sannan ina zan je? Ka san da yawa a cikin mata akwai wanda suke haƙuri suna zaman aure da takaici da baƙin ciki saboda in sun fito ba inda za su. Malam akwai wanda fa in ta zo gidansu ganin iyaye wallahi babu inda za ta kwanta. Ɗakin kwanciya wallahi babu. Irin rayuwar nan da ake yi. To ya za ta yi ta duk wulaƙancin da zai mata sai dai ta shanye shi a haka. To kar ka manta wannan mata da kake mata abin da kake uwar wani ce, ta haifi wani kuma tana da daraja, kuma tana in ba ta haifa ba ma nan za ta haifa. Allah ya ce ku kyautata wa iyayenku. Wasainal insana biwalidayhi, lallai ɗan adam ya kula da iyayensa guda biyu, uwa da uba. Riwaya ta zo sahihiya, wani ya tambayi manzon Allah mana haqqun nasi bi husni sahabati, riwayar Bukhari da Muslim, wa ya fi cancanta in kyauta zamantakewa da shi? Manzon Allah ce mahaifiyarka, tsohuwarka. Mutumin ya ce sai wa? Manzon Allah ya ce na ce maka mahaifiyarka. Ya daɗa tambaya ya ce sai wa? Annabi ya ce na ce maka mahaifiyarka. Sai da ya sau uku fa, da yake mutumin mai tambaya ne, shi fa so yake Sai an nuna masa fa matsayin ubansa. Sai yana so ya ji babansa lamba na nawa zai taho. Ya ta tambaya. Sai na hudun annabi ya ce, da ya ce summa man, sai annabi ya ce summa abaka, sannan sai babanka. Daga nan ya gane cewa ashe babansa ba ma na ɗaya ba ne, ba ma na biyu ba ne, ba ma na uku ba ne, na huɗu ne fa. Sai wai wani ya zo yana maka tambaya, haka na makalla, na samu kuɗi zan biya kuɗin umara wa iyayena, amma wa zan fara? Uwarka mana. Ai ko tambaya ba sai kai ba, mahaifiyarka kawai, ko haɗi ba ai. Iyaye ku yi haƙuri fa. Ko kaza lafiyayya ka samu a bakin titi, kuɗin kaza ɗaya ne, saya wa tsohuwarka kai ka ce hajiya kurmushe kayanki, ba sai kin yi masa bayani ba. Ƙwarai, ka yadda kar ka yadda, na ga kana hararata, ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, wallahi haka abin yake. Ai ita uwa ba ka iya biyan ta, uban ma Allah saka mai da alkhairi. Ai mu ma duk iyayen ne, ko ba haka ba ne ba ne? Amma uwa sha'aninta daban ne, tausayin ko haɗuwa baya yi, jin ƙayin ko haɗuwa baya yi. Wato su jininsu ne, haka Allah ya halicce su, haka suke da tausayin 'ya'yansu malam. Da haka ku kula da iyayenku, amma uwa ita ce number one. Haƙuri da ita a matsayinta na mace da take zaune a gida, da take fama da talauci, take buƙatar taimako. Duk wahala, duba yayanka ita ta haife shi, ƙaninka ita ta haife shi, yayanka ita ta haifa, innarka wance duk ita ta haifa. Kaga tarin gidan kunnan gaba ɗaya ita ɗaya matan nan ta haifa ta gyara, ta haifa ta gyara, ta haifa ta gyara, ku biyar, ku shida, ku bakwai, duk ita ɗaya. Sannan babanka ya zo ya bata babu abincin kirki. Kai kuma da yake watsatse ne, ka je ana yanka maka balangu a bakin titi baka tsakura wa uwarka ba. Ko kuma ka yi aure ka samu rufin asiri, ka je ka buɗe duniya da kai da 'yar amaryarka. Tsohuwarka tana can tana fama da miyar kuka, kai kuma ana yanka maka balangu da lafiyayyun kaji da daddare. Za ka iya bacci a haka? Matarka ba ta san iya adadin atamfofinta ba, amma uwar da ta haife ka ba ta da atamfar da za ta je gaisuwar mutuwa, ba ta iya fita. Ubanka ba ya yi expire ba ne ba, amma dai ya tsuguna baya iyawa, maganar ɗinki babu. Tsoho da ya tsoho yaushe zai wani ɗinki wa mata? Ba sa yi. Ina za ta samu? Kai ka samu kuɗinka, ka yi ta kanka, wancan ya samu ya yi ta kanka, wa zai taimake uwa? Ba wanda ya taimake ta. Kuma musamman in ta zo ba ita kaɗai ba a wajen ubanka, ya zai yi da ita? Ya za ka yi da ita? Kai za ka taimaka mata. Ku taimaki iyayenku, ku agaza musu. Shi yasa Allah ya yi magana akan yaye. Shekara 2 ka riƙe yaro, ka duba fa kashi fa, duba kashi abin kyama. Amma wai ni mamakin mata nake wallahi. Duba fa ba haya fa, yaro zai ba haya kawai matan nan haka za ta zuba ruwa kawai ta wanke, ko damuwa ba ta yi ba. Tumbuɗi ya jiƙa mata tumbuɗi, tumbuɗin nan na yaro ƙarni yake, amma Allah haka za ta goge ci gaba da rayuwa. Akwai matar da ɗanta da daddare mura ta kama shi, majina ta toshe hancin. Ka san me ta yi? Bakinta ta saka a hancin fa, bakinta ta sa ta zuƙo majina, ta zuƙa, sannan ta je tofar bakinta. Ka kula fa, mace ba za ta zo tana ba wa ɗa kunu ko madara ko wani abu, in ta ɗura masa ludayin da take ɗura masa yana fartso shi da yawu da komai. In ta zo da ɗebowa sai ta sa a bakinta ta ɗan tattanɗe ta tattanɗe sai ta mayar masa. Ta haɗa da yawun yaron da abu nan, kai kuma uban kana gefe kana Allah Allah ji gan hajiya. Wannan abin da kaga suke yi malam, wallahi daga Allah ne. Magana ta Allah, namiji ba za ka iya ba. Yanzu wani yaro ne Allah ya jarabe shi mai shegen kuka, uban sai yake cin mutuncin uwar. Ta ce to ni na sa shi kukan nan ne?
Ke ba ki da aiki sai haifan 'ya'ya masu kukan tsiya? A'a. Ka ji rashin hankali ba. Wallahi tallahi in yaron nan bai daina kukan nan ba zan ci mutunci ki. Ba zan fita in zo a hana ni bacci a gidan nan ba. Sai ta ɗauke shi ta goya shi, ta turo ƙofar, shi fa yana kwance yana bacci, ita tana safa da marwa da shi. Ƙarfe 3n dare wallahi uwa za ta ɗauki yaro jariri, in ta goya ya yi ihu, ya ƙi yadda, ta riƙe a hannu, ta je ta dawo, tana haka, kuma a haka tana masa wasa, ɗan nawa, ɗan ɗan albarka, ɗan albarka. Yana ihu wata kuma tana masa ɗan albarka. Wataƙila kai ma haka kai ta yi. Ka san can ba suka ce duk yaron da kaga yana shegen kuka, suka ce mai basira ne. Wallahi haka suke cewa, wai in an ga yaro mai bala'in shegen kuka da rigima, to wannan zai mugun basira. Ya ce ki zo ki ɗauke ɗanki, ba zan iya ba. Ya yi tsaki ya fita, ya tafi wani ɗakin ya je ya kunna AC ya kwanta. Ita kuma ya barta tana zirga-zirga. Shikenan kuma wai ka samu kujerar umra, wai sai ka tambaya wai da wancan da ita? Fara kaita. Ko baka fahimce ni ba ne? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da ɗaukansa, ɗaukan ciki da yaye shi wata 30 ne. Allah ya yi magana akan tarbiyyar da uwa take yi wa ɗanta. Ka ji fa, ka haɗa da ɗaukan ciki da yayewa, sai da ta yi wata 30 tana hidima a kanka. Dare da rana, wata 30 ɗin nan babu ranar banza. Ibn Kasir ya ce liyuzakkira alwalada bi ihsani almutaqaddim ilayhi. Dan Allah ya tunatar da ɗa irin isanin da uwarsa ta fara yi masa kafin ma ubansa ya mai. Sai da uwarka ta taimake ka kafin babanka ya taimake ka. Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce Ubangiji kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro. Allah ya ce anishkur li, ka gode mini, wa liwalidayka, da iyayenka, ilayyal masir, makoma tana gare ni. Fa inni sa ajzika ala dhalika awfar aljaza. Allah ya ce idan ka gode mini ka bi iyayenka, to zan yi maka sakayya, wadatacciyar sakayya. Mu'adh dan Jabal, kamar yadda Sa'id bin Wahab ya rawaito, ya ce Mu'adh dan Jabal ya zo, annabi ya aike shi, ya miƙe ya yi wa Allah yabo, ya gode wa Allah, sai ce inni rasulillahi ilaikum, ni ɗan aiken annabi Muhammad ne zuwa gare ku ya ku mutane. An ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta Allah kar ku shirka da shi da komai. Wa an tuti'uni ma alukum khairan, ku yi min da'a matukan na zo muku da alkhairi. Kuma makoma gaba ɗaya zuwa ga Allah take, ko dai zuwa aljanna ko zuwa ga wuta. A cikin abin da za ku yi, ku bi iyayenku. Bin Allah, bin iyaye. Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Amma da za su sa ka su yi kwaɗayin ka aikata wani abin da baka da ilimi a kai, kai shirka da ni, duk matsayin iyayen nan da ake faɗa, to kar ka musu da'a. Nan insha Allah za mu ɗora sati mai zuwa dangane da falala da wajibcin biyayya ga iyaye. Abinda na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.